So gaskiya a nan akwai kiran da zan wa mai girma gwamna, duba da jajircewarsa, kuma shi na san mutum ne mai faɗa da cikawa. Ba zan manta da wata kalma da ya mun ba a wani lokaci da ni kaina na haɗa motoci da bana da riguna da na kai masa har ofis ɗinsa. Abba mun gaisa da shi, ya yi mun kalmar nan, har gobe ina jin ta, ina ƙara jinjina masa na cewar in Allah ya yarda wannan kaɓakin arziki da aka kawo masa sai dai a irga riba ba faɗuwa ba. Kuma mun ga haka. Dalili na a nan da na ce mun ga haka, abubuwa mu dai dama Allah ya gani mun yi ne domin a kyautata wa al'ummar jihar Kano, domin ba mu da wani gari da ya wuce jihar Kano, ba mu da wata jiha da ta wuce jihar Kano. Don haka duk abin da za a yi, za mu fifita buƙatu na al'ummar jihar Kano fiye da na da kanmu. Amma a nan kiran da zan yi wa mai girma gwamna, ina da kyau ya duba ya waiwayi baya. Irina irina muna nan da yawa wanda yake sun ba da gudunmawa da lokacinsu da dukiyarsu, majority irina ma kuma 'yan kasuwa wanda yake kuɗin shagunan mu muka ɗauka muka yi duk abin da muka yi, tun daga kan akwatunan mu, mazaɓin mu, local government ɗinmu da ma jiha muka yi domin mu ga lokacin Abba ya cimma nasara. To wannan kiran da zan wa mai girma gwamna, da ya kamata a waiwayin nan ɓangaren, domin akwai mutane ɗimbi da yawa wanda suka biyo shi a tafiyan nan, wanda kuma soyayya ce Allah ya sa musu ta mai girma gwamna, shi ya sa ba idda suka tafi. Lokacin da gwamna ya ce ya canja jam'iyya, ya bar Kwankwasiyya ya koma APC, wallahi daga ranar kamar ciwo ne aka yaye mana. Haka muka ji gaba ɗaya tamkar ma ba mu taɓa yin wata abu Kwankwasiyya ba. Muka bi shi domin mun yadda Abba mutum ne mai faɗa da cikawa. Da haka nake kira ga mai girma gwamna, ya kamata a duba wannan ɓangaren gaskiya, a duba mutanen. Akwai ƙorafe-ƙorafe da dama muna ji daga abokanmu da wanda aka yi harkokin nan da su gaba ɗaya. Babu majoratin mutane ba a neme su ba, ba a zauna da su ba, ko a yi musu godiya da irin gudunmuwar da suka ba da da irin ƙoƙarin da suka yi a lokacin da wasu da dama a cikin gwamnatin yanzu suke ta'addu'o'i a kan cewar kar a samu nasara. Mu kuma kwana muna mun hana idan mu bacci, duk idda muka ji wanda zai taimake mu da addu'a zuwa muke yi. Mu ma kanmu da mu da iyalanmu yi muke mu zo ya girma gwamna ya samu nasara. So ɗan roƙon da zan yi a nan dai, ya kamata duk wanda yake da alhaki akan wannan, ya kamata na kusa da shi masu ba shawara gaskiya da su tunasar da gwamna, duk da mun san yana sane, bai ba manta da mu ba, amma dai ƙarin tuni ne da kira da muke yi da shi da cewar ya kamata a duba mutane da suka ba da gudunmawa a tsarin nan a baya domin a taimake su.
A baya akwai al'umma da yawa, musamman na addinin malamai na soro da sauran malamai wanda suka ba da gudunmawa kan lokacin da aka yake neman takararsa zuwa yanzu. To wanne kira za ka yi akan Abba don a kyautata wa irin waɗannan bayan Allah da suke?
Assalamu alaikum. Eh to wannan abu ne mai kyau, domin ba zan manta ba, yanzu ka ɗauki kamar ciyaman ɗinmu na ƙaramar hukumar Kano. Wannan abun ya yi shi kuma ya ƙara masa daraja da mutunci a idanun al'ummar ƙaramar hukumar Kano. Duk wani malami, limami na Juma'a, akwai allowances da ciyaman ya ba yake warewa wannan duk wata yake ba su. Haka dagatai an musu ƙarin albashi, allowances ɗin da ake ba su. To gashi irin su ɗin dan dai da dama wannan ciyaman ɗinmu na ƙaramar hukumar Kabo yake. Amma dai kiran da zan yi, ya kamata gwamna ya faɗaɗa, tun da shi uba ne. Irin wannan abun na alkhairi idan aka ce ɗa ya zo da shi, to kamata a ce shi uba ya haɗa kan kowa gaba ɗaya ya ba da shawara. Ya kamata a koyi da irin wancan abu na alkhairi na Kwamar Lawan na Juma Kabo.
Akwai musamman ƙaramar hukuma, akwai zaurawa, akwai yara marayu da ake mutuwa ake barin su. Musamman inda ka saba yin taimako a ɓangaren siyasa, kana leƙa irin wannan wuraren, kana ganin halin da suke ciki, a tallafa musu ko yaya?
Ai ba dan ba ɗan jarida, da sai na ce yanzu haka in muka je cikin motata za ka ga aƙalla fam ya fi guda, ina jin ya fi 80, wanda yake mai girma gwamna ne yadda cewa duk irin wannan, duk tsohuwar da ta haura shekara 60 Akwai fam da yanzu haka yana da shi a cikin mota na cewar a bata ta cike, za ta je duk wani babban asibiti wanda yake kusa da ita na ƙaramar hukuma, za ta je ta rinka karɓar magani kyauta. Akwai fam na yara marayu wanda yake ina nan shi ma a hannuna. Duk wanda yake yaro ne maraya aka mutu aka bar shi, shi ma za a cike da sunansa da nambar wayan mai kula da shi. Idan ba shi da lafiya zai je shi ma asibiti ya karɓi magani kyauta.
Da ƙarshe, me saƙonka ga al'ummar ƙaramar hukumar ka da kuma na jiha baki ɗaya da kuma na ƙasa baki ɗaya?
To alhamdulillah, ni kiran da zan yi a nan, mutane al'ummar jihar Kano, mu fito mu mara wa Abba baya, domin Abba dai Abba mutumin kirki.
Kai dai abban Abba.
Ba mu da abin da za mu yi wa Abba mu saka masa da irin abubuwa da ya mana na alkhairi a jihar nan, sai dai mu fito ranar jefa ƙuri'a mu ba shi ƙuri'a 100%. Wannan tabbatar maka yanzu ni kamar a ƙaramar hukumata akwai mazaɓu da yawa wannan mun ma yanke da zai ba za ma mu tura wai wannan ya ke ce masa ejen kenan ko ba za ma za mu sa ejen ba, za mu je mu ajiye akwatin idan mun san za mu ci zaɓen mu.
Ranar zaɓe.
Ba mu da matsala, ba mu da matsala. Duk abin da ka shina wallahi ciyaman ɗinmu na ƙaramar hukumar Kabo ya ne mana kuma ya ne wa al'umma ƙaramar hukumar Kabo. Dan haka mu ne muku fatan alkhairi yadda kuka zo nan ofis nan lafiya. Ubangiji Allah mai da ku gidanku lafiya, Allah ya taimake mu baki ɗaya. Na gode.
Muna godiya da wannan lokaci.